أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Akramakumullahu, barka da warhaka, da fatan an tashi lafiya, ya ibada, ijtihadi. To ina ma fatan alkhairi. Na ji tambayar ka wanda za a yi ta kuma a bada amsa gwargwadon abin da Allah ya sa aka fahimta domin yan uwa su amfana. Ni ne naku Ibrahim Muhammad, wanda aka fi sani da Malam Lakon Maiduguri. Da farko dai ka tambaye ni akan halaccin a shin mutum zai iya cewa takwaransa ya gaje shi a inda ya zama kuma yana da magada ba babu ba. To magana ta gaskiya, shi dai gado wani abu ne wanda Allah ne yake ba da shi ba ɗan adam ba, illa wasiya, wanda wasiya ita ce Ƙur'ani ya faɗa cewa lalle ya halatta mutum ya iya yin wasiya a cikin dukiyarsa. Shine ake ganin muddin idan bata wuce sulusun dukiyarsa gaba ɗaya ba to ya halatta. To amma ya zama ba wasiya ba, gado, mutum ya ce a sawa da cikin magadana, musamman takwaransa ko kuma wani yaron sana'a ko abin da ya kamaci haka, in dai ba a bisa wasiya cewa a ba wa na kaza ba, to gaskiya da sunan gado wannan bai halatta ba. Ala idlaki gado bai halatta ba, domin an ce gado na iya yiwa ya ci duka, na iya yiwa ya ci rabi, na iya yiwa ya ci abin da ya kama da haka, amma wasiya wannan ta halatta. Wannan shine dai shortcut ɗin abin da zan faɗa maka akan wannan. To sai matsalar kuma tambayar ka da kai akan cewa ya matsayin wai mace a gidan mijinta, shin akwai wata ƙa'ida da shari'a ta ce in ta kai dole za ta dinga fita tana zuwa ta gaida iyayenta kamar kwatankwacin duk sati biyu ko duk wata? To wannan ma anzalallahu biha min sultan. Shi dai ala ayi halin, wato zuwan mace gidansu ko abin da ya kama da gida kamar gidan yan uwa ya dangana da samuwar dalili. Idan dalili na zuwa ɗin ya kama, in kuma ya zama zuwan a wannan lokacin bai saba wa shari'a ba, ma'ana shine babu wani abu da yake da alaƙa da raye-raye ko kiɗe-kiɗe ko kuma haɗuwa maza da mata a lokacin, kamar dai har ƙa'idar dai zuwa wajen biki, wanda shine ma za ka ji Abdullahi Gwandu yana kawowa a wani waje cikin takaribar daruri ko ina ga ita ce, yana cewa ma wala ya juzu an takarujal mar'atu bi shaharatin ne, ba wannan magana ba ce. Subhanallah, karatu kenan. Wa man taraka zawjatahu tattakharuju bi shaharatin ma al-qudrati ala man'iha fa huwa fasiqun. Wannan shine magana. Dukkan wanda yake barin matarsa tana fita a wata sau ɗaya, muddin in yana da ikon hana ta ya barta tana fita a wata sau ɗaya, to wannan fasiki ne. Sai dai in dalili ne ya kama na fita ɗin, dalilin shi ne ka ƙaddara a ce wato likita ce a asibiti, a asibitin kuma likita ta fannin mata ko yara ƙanana, ba mai duba ƙatti ba, tare da cewa akwai wanda za su ce ya zan bar matata ta je asibiti ta yi likitanci. To ya kuma kai ɗin kuma baka so idan matarka ta je asibiti namiji ya taɓa ta, sai amma wannan tambayar kai ma. Tunda baka so namiji ya taɓa matarka a asibiti wajen yi mata wani aiki, mace ka fi so, to ai ita ma macen da kake so ta taɓa matarka ta yi aikin, ai ita ma matar wani ce. To muddin kai ba za ka bar matarka ba, ni ba zan bar matata ba, wancan ba zai taɓa bar matarsa ba, to kenan dole mazan ne za su taɓa mana mata. To don haka wannan ɗin idan bisa wannan dalilin ne to za ta iya fita. Zan dawo kan zancen mai magana kansa, dan za a ce mun waƙar na biyu tukunna, to bari in kawo wa kaina, in kafa wa kaina hujja kafin a kafa. To idan an samu wannan dalilai da suka halatta fita kullum ɗin, to za ta iya fita, amma fa dole abu wata ƙa'ida.
Ita ma wanda Abdullahi Gwandu ɗin ya kawo ta a cikin Takaribar Daruri, ya ce wa yakunu mashayuha ma'al jidari, ma'ana wa tajiru kalfaha shibran aw zira'an, ƙarƙashin kulli azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna zalika adni an yu'rafna fala yuzaina, inji Qur'ani. Yace ya kai wannan annabi, kulli azwajika, ka faɗa wa matanka, wa banatika da 'ya'yanka, wa nisa'il mu'minina da matan mu'minai baki ɗaya, yudnina alaihinna min jalabibihinna, in suka tashi fita wato su sanya mayafinsu ya zo har ƙasa, zalika adna an yi urafuna, wannan shine yafi kusa da a gane cewa su matan aure ne kuma matan kirki ne ba na banza ba ne, wala yuzaina, ba za a cutar da su. To shine Abdullahi Gwandu yake cewa wata jiru kalfaha shibran aw zira'an, idan mace ta tashi fita to ta sanya mayafinta ya rufe ta je har ƙasa, ya halatta ma ta iya jan abin da ya kai ɗani ɗaya ko zira'i ɗaya a bayanta a ƙasa. To amma wannan malamai suna ganin kamar lokacin duniya tana ƙauyuka babu birni haka kamar yadda muke yanzu da kwata a layi da kowane tarkace. To amma a yanzu alal aƙalli mayafin ya zo har ƙasa, ta sa safa a ƙafarta yadda mayafin ba ya ja ƙasa ba saboda safa ta rufe. Wata jiru kalfaha shibran au zira'an, ta ja ya kai zira'i ɗaya ko kwaɗani ɗaya a ƙasa. Wa yakunu mashayuha ma'al jidari, kuma tafiyarta ta zamo tana yi tana bin gefen katanga, ba tana bin tsakiyar layi tana gogayya da mata ba da maza ba kai. Gaira muzahamatin lirijali, kada ta dinga cuɗanya da mazaje wajen tafiya. To kaga wannan sai yake nuna maka zalika adna an yi urafana fala yuzaina, wannan sai yake nuna maka cewa to babu matar da za ta fita tana mata aure ta yafa ɗan gyale ko kuma ta bayyana surar jikinta, to gaskiya sai dai matar banza, ko da mata auren ce to ta banza ce. Saboda akwai wani hadisi da shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa ƙarshen duniya zaka ga mutane mata suna tafiya suna da tufa a jikinsu amma kuma tsirara suke, kasiyatin ariyatin, sun sa tufa amma tsirara suke, ga siffar gashin kansu, ga siffar kaza, ga siffar kaza. Wanda yake faɗa yana cewa wannan ba sa jin ƙanshin aljanna, ba ma shigar ta ba, ƙanshin ta ma ba sa ji. To sannan akwai inda zaka ji Qur'ani yana hani, wala yudribna bi kumrihinna liyu'lama ma yukfina min zinatihinna, kada su dinga wato motsa kunkuminsu zuwa ƙirjinsu domin a san abin da suka ɓoye na kayan ado, irin kamar jigida da munduwa da ake sawa a ƙafa da awarwaro da makamantansu. To wannan duk suna daga cikin ma'ana ayoyin da suke magana akan tsari ɗin, kamar yadda ka nema a yi ma bayani a kan shi ma. Lallai tsari wajibi ne, kuma lallai duk mutumin da ya san matarsa tana fita a irin wannan fita ɗin, ta bayyana tsaraici, kamar yanzu ta yafa gyale, kamar yadda yanzu ta yi kwalliya, ba a ce mace fakar ta yi kwalliya ba, a ta yi kwalliya amma ta wa mijinta, ko kuma in ta je cikin mata 'yan uwanta ta bayyana kwalliyar, kenan in ta a gida za ta rufe. Kuma kar ta sa hijabi half sunna, a'a ta sa full sunna, ni ma muku ta gayo. To idan wannan an cika wannan ka'idar, sannan an samu dalilin fita din, to ya halatta a dinga fita. Ayar da na ce bari kafa wa kaina hujja da ita kafin a kafa mun shi ne. Allah subhanahu wata'ala yana faɗa a cikin Alƙur'ani yana wa qarna fi biyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil luli wa aqimna salata wa atina zakata wa atina Allah wa rasulahu. Ina ga wannan shi wato cewa ku mata wa qarna fi biyutikunna, ku zauna a cikin gidajenku kada ku dinga fita, sai ce irin fitan nan ta jahiliya, jahiliya ta farko. Kenan idan fitar ba ta jahiliya ba ce, ahe babu matsala. Fitar jahiliya shine fita ta banza da wafi haka kawai, babu dalili. To amma idan da dalili, mace za ta iya fita kullum Wannan haka yake. Amma yanzu akwai fita da ake yi, misali ka kaddara yanzu kawai mace ita ce ta fita ta shiga makota, ta fita ta shiga can makota. To wannan ai mahaukaciya ce. Wannan idan ba tuba ta yi kafin ta mutu ba, wannan yar wuta ce. Ai matar banza ce, saboda ta saba wa ka'idar Qur'ani. Ana buƙata duk lokacin da mace za ta fita, to ya zama an samu dalili kuma an sami yarda. Idan mijinta ya ce ya yarda ta yi aikin asibiti, wanda ni yana daga cikin ma'ana abubuwan da nake ga ya halatta mata su yi a ayyuka haka, aikin asibiti domin mata 'yan uwanta ko domin yara. To idan mijinta ya yarda, to shikenan sai ta yi. Amma haka kawai akwai mata da yawa wanda za su iya shiga wuta a dalilin shiga makota kawai, inda tsakanin ƙofa da ƙofa watakila bai wuce taku 10 ba, amma wannan sai ta kai ta wuta jahannama. Iya wannan kaɗai zai iya kai mace. Wanda magana ta gaskiya sai dai Allah ya kyauta a wannan halin da muke ciki a wannan zamanin. Gaskiya ana yi, wanda aure da yawa yana mutuwa a dalilin wannan. Idan namiji ya ce wa matarsa kar ki fita, wannan ɗin sai ya jawo ƙalubale. Wannan sau da yawa tana faruwa, sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan kenan. Sai kuma tambayar ka akan cewa halaccin bambanta abinci tsakanin miji da matarsa. To wannan ya dangana. Idan ita zaka ba wa mai kyau, kai ka ci mara kyau, wannan ba matsala ba. Ga yanda zakara yake ba ne, ba ka ji ana cewa zakara mai neman suna wai ba da ƙwaya ka ci tsakuwa. To idan ita zaka ba mai kyan ya halatta, amma in kai ka je ka ci mai kyau ne ita ka bata mara kyau, wannan zalunci. Za ka ga mutum a wajen mai nama ya zauna ya ci nama, in ya zo gida sai su ci kabu kabu, su kuma ce ga abinci, ya ce alhamdulillah. To wannan kaga azzalimi ne. Ko kuma shi kada ya yanka masa na 1000 ya ci, sai ya kawo musu na 1000 ita da 'ya'yanta. To kaga wannan duka zalunci. Akwai inda yake halatta namiji ya ci nama a waje fiye da wanda matansa za su ci. Inda ya zama wani aiki yake yi wanda ya alakantu da sai ya ci wannan ya samu ƙarfin jiki ya aiki. Ya zama har ga Allah a zuciyarsa ba don zalunci ya wannan abun ba, ya yi ne saboda lafiyarsa ya samu yanda zai ya samu ƙarfin da zai nema musu abin da za su ci. To wannan bai zama matsala ba. Amma shi ma kar ya yadda ya zama shi kaɗai yake ci, a'a ya samu su ma ya kawo musu. Inda ya zama saɓanin haka, to magana ta gaskiya zalunci ya shiga. Amma in ya zama babu wani dalili, to ran da aka samu dama ka kawo naman ku ci tare, ran da ba a samu ba to kowa ya haƙura. Wannan shine abin da ya fi dacewa da rayuwa. To sannan kuma da sutura shi ma da ka ƙara ƙarawa a kai, to shi ma a duk lokacin da kai sutura su ma kai musu. Sai dai inda buƙatar suturar ta kama a inda ya zama suna da shi kuma kai kuma baka da shi kuma ana da ƙarancin kuɗi. Kamar misali in ce takalmi. A ƙa'ida namiji ya fi mace kashe takalmi saboda yawan fita. To tunda an samu wannan dalilan, to lalle za ka iya yi naka su fi nata yawa. Amma ka yi adalci a duk lokacin da za ka yi, ka tabbatar da kayi mai kyau gaba ɗaya. Wannan shine abin da ya fi cancanta. Ko kuma inda ya zama misali harkar kasuwancinka ko aikinka yana da alaƙa da kyawun sutura. Wataƙila ma a gidan haya kake, kana da damar kawa matarka a tamfar 10,000, 15,000. To amma kai inda kake shiga kuma an fi so a ganka da gezuna misali ta 40,000, 50,000. In ba haka ba wataƙila ba za a baka aikin da za ka yi ɗin ka samu abinci ba, saboda kai ka zama kai wane ne tukun. Kamar yanzu misali, injiniya sai da mota, architect sai da mota, foreman ake ce masa shi ma sai da mota. Kafinta wannan in mai aikin gida ne za ka yi, zama kana da mota. Kai ko mai aikin kayan ɗaki ne, ya zama kana da wani abu da in an kawo kwastoma in ya ganka zai ce eh wannan ya kai. Saboda in an ce kai ne ka iya, to mutum yana so ya ga me ka samu a dalilin aikin. In dai da gaske ka iya, to ya kamata a ga ka samu wani abu. Hatta mai wayarin. To.
To kaga idan dalilin sana'ar ka ne ya haifar da haka, to wannan ya halatta ka iya sa suturu sama da su. Amma fa ba bari za ka yi sallah kawa matarka ɗinki ba, dan an ce an baka wannan damar. A'a, duk lokacin Allah ya buɗo, ko ba sallah ba ne ka samu kai musu. Idan sai sallan nema kuma Allah ya kawo, a samu a yi da yawa, kuma a yi masu aminci, a yi adalci, yanda za a ganka da suturan nan mai kyau, to ya zama in aka ga iyalinka mata su gane cewa eh lalle wannan ta kai a ce matan wane ce. Ma'ana ta fannin irin suturar da wato kake musu da ita da 'ya'yanka. Wannan dai a taƙaice kenan.
To sannan kuma ka yi tambaya game da matsalar da ta shafi wankan gawa da wankan janaba na namiji da na mace. To wannan gaba ɗayansu abu ɗaya ne. Wankan gawa, wankan janaba, wankan juma'a, wankan idi, wankan jinin al'ada ko jinin haihuwa. Wannan gaba ɗayansu abu ɗaya ne, sai dai niyya ta bambanta. Illa kawai tsakanin mace da namiji ana iya samun wani bambanci saboda bambancin halitta. A wajen fannin cuɗa kaushi idan akwai shi a jiki, ko kuma matse-matsi kamar irin ƙarƙashin gwiwa da saman gwiwa, kamar irin wuya idan mutum yana da ƙiba haka misali, ko kamar teɓa ko kwarin cibiya, yawwa, ko irin ƙasan maƙogwaro, ko tsakanin ƙofofin hanci, irin nau'in fagen fatar kunne. Wannan gaba ɗaya dai matsalar ɗaya ne ga namiji da mace, gaba ɗaya abu ɗaya ne. Illa bambanci a wajen gashi na kai ko gemu ga namiji, to nan ne ake samu. Shi namiji wajibi ne idan yana da gemu ko saje ya jiƙa shi da ruwa kuma ya cuccuɗa, ya tabbatar har fatar gemun ko fatar sajen ta jiƙa da ruwa ta wanku. Wannan wajibi ne, saboda faɗin shugaba sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ala inna tahta kulli sha'aratin janabatun, ya ce fagasul sha'ara wa an kulba sharata, ya ce ku saurara ku ji, ƙarƙashin kowane gashi akwai janaba. Da haka idan kuka tashi ku wanke gashin, ku cuccuɗa shi domin ku samu tsarkake wannan fatar da take ƙarƙashin shi wannan gashin gemu ko kuma gashin saje ko kuma wani gashi da ya kama da wannan. To mace kuma ana iya samun kamar ka ƙaddara gashin kai, musamman su mata kaga mutane ne masu yawan gashi. Mu a nan mutanenmu na Afirka maza ɗin ba su da yawan gashi a kai, sai dai mata. Amma a wasu ɓangarorin zaka tadda mazan ma suna da wannan gashin kai ɗin, har ma kitsewa suna iya yi. Yawwa, ko a nan ɗin akwai mutanen da suke kitse gashin kai, sai dai ba su da yawa ko al'adunmu. To kamar ita mace za ta jiƙa gashin, wajen jiƙa shin za ta bubbuga shi, za ta bubbuga shi ya zama ruwan ya shiga, tana tahowa tana sassoka yatsunta a cikin gashin kan tana cuccuɗa shi. Yawwa, ba a ce sai ta ware ba, saboda su dama Ƙur'ani ya ce musu awa man yunsha'u fil hilyati wa huwa fil kisami ghayr mubin kenan. Yawwa, to su saboda Allah ya yi su mutane ne wanda suke da alaƙa da kwalliya, shi yasa ko ana haifar su yanzu zaka ga an buga wa mace jambaki da kuma misali wannan abun fashin goshi da makamantansu da wani ɗigo-ɗigo a goshi. Daga zuwan ta duniya yanzu na ana mata wanka za ga an mata wannan, saboda su dama 'yan layin ado ne. To kuma adon yana da muhimmanci saboda yana da alaƙa da kyautatuwa da kuma kyautata zumunta da zamantakewa wajen zaman aure. Yasa shari'a ta ba da damar yin sa. Shari'a bata ce lalle mace sai ta warware gashin kanta, ma'ana ta warware kitsanta a dalilin wankan janaba ba. To amma wajibi ta bubbuga shi ruwa ya shiga, tana sa yatsunta suna shiga tsakanin saƙar kitson, yawwa, suna cuccuɗawa. Haka ake buƙata ya zama ruwan ya ratsa ya taɓa fatar, ita kuma yatsunta sun taɓa gashin gaba ɗaya lungu da dukkan saƙo, saboda a samu gushewar lam'a. Domin idan kai bai samu ruwa ba, to magana ta gaskiya wanka bai yi ba, domin sunansa algusulu ba algasalu ba. An ce algasalu to a wanke wani ɓangare ne, amma an ce algusulu to kaga ana nufin ko ina ya wanku kenan. Kamar yadda za ta bi irin mawdu'il an kafati bainal janahaini ko tahatal janahaini Tatal halki wa bainal aliyataini da makamantansu. To shi ma gashin kai haka wajibi mace za ta yi masa, namiji ma wajibi haka zai masa, shi ya cuccuɗa har fatar kanta zama tata. Wannan dai ina kyauta zaton shine ƙarshen tambayoyinku a taƙaice. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ni ne naku Ibrahim Muhammad, wanda aka fi sani da Malam Lakum Maiduguri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.